لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukan dangin yabo sabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna gode masa, muna neman afuwarsa, muna tuba zuwa gare shi, muna istighfari da Allah ka yafe mana zunuban mu. Muna yi wa Allah yabo, kyakkyawan yabo, mafi kamalar yabo. Muna neman Allah ya tsare mu da sharri na kawukanmu da munanan ayyukanmu. Duk wanda Allah ya shiryar da shi, ba wanda ya isa ya batar da shi har abada. Duk wanda Allah ya batar da shi kuma, babu wani waliyi majibincin al'amarinsa da zai shiryar da shi. Ina shaidawa babu bauta da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kadai, bai da abokin tarayya. Abun godewa wanda ya ba mu ni'imomi masu tarin yawa a wannan duniya, ya kuma yi mana alkawari zai mamu gidan aljanna idan mun masa da'a mun bi shi. Allah ya umarce mu da mu masa bauta. Allah ya umarce mu mu yi kira zuwa ga hanyarsa a bisa kuma tsarinsa. Godiya ta tabbata gare shi, wannan Ubangiji da ya tanadar da gidaje na aljanna ga bayinsa muminai a matsayin gara da masauki, ya kuma tanadi gidan wuta ga bayinsa kafirai da fasikai waɗanda suka kauce masa. Allah ya ce duk wanda aka nesanta shi daga wuta aka shigar da shi aljanna, to wannan ya rabauta. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah ya ce rayuwar duniya ba komai bace face wani jin daɗi ne ɗan ƙarami gajere mai ruɗi. Duniya a cike take da ruɗi. Shi sa Ali bin Abi Talib ya ce ya duniya ghurri ghairi, ya ke duniya ki ruɗi wani ba ni ba, ki ruɗi wani ba ni ba. Da haka kai iya ƙoƙarin da za ka yi, kai aikin da in ka mutu za ka shiga aljanna. Kada ka bari duniya ta ruɗe ka, ka halaka, ka lalace, ka mutu ka shiga wuta. Babu babbar asara irin ɗan adam ya mutu ya shiga wuta. Ya Allah ka raba mu da wuta, Allah ka sa mu ba rabon wuta bace ba ne. Tsira da aminci Allah sabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya turo shi abin tausayi da jin kai ga bayinsa salihai, da shi da iyalan gidansa da wanda suka bi su kyautatawa har zuwa tashin alkiyama. Ya ku yan uwana, wannan huɗuba tana magana ne akan wata babban ni'ima da Allah ya tanadar wa bayinsa bayan mutuwa, ita ce gidan aljanna. Jama'a, aljanna ba ta da misali. Abinda Allah ya ɓoye mana na tanadi na ni'imomi a cikin aljanna wani abu ne babba mai girma, hankali ba zai iya riskan wannan tanadi ba, sannan kuma wato tunani ba zai iya tuno iya abin da Allah ya tanada a gidan aljanna ba. Shi yasa Qur'ani ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. Ba wata rai da ta san abin da Allah ya ɓoye mata na tanadi. Abu Huraira yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya faɗa masa, na tanadar wa bayina salihai. Kaji sai ce adatu li ibadiyas salihin, bayina amma salihai, na tanadar musu ma la ainur ra'at, abin da ido bai taba gani ba, na tanadar musu abin da kunne bai taba ji ba, na tanadar musu abin da zuciyar dan adam bata taba darsawa ba. In kun ga dama ku karanta wannan aya ta cikin suratu as-sajda da Allah ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayunin jaza'an bima kanu ya'malun. Ni'imar aljanna ni'ima ce da ta wuce a sifanta ta, babu wani baki da ya isa yi bayanin haƙiƙanin yadda aljanna take. Tunani, khayal, mutum ya iya hangowa ya tuno, wallahi kwakwalwarsa ba za ta iya nuna masa ba. Babu wani abin da ya kama da ni'imar gidan aljanna wanda aka san shi kwata-kwata. Duk inda duniya za ta kai da ci gaba, duk inda duniya za ta kai da jin daɗi da morewa da holewa da shaƙatawa, wallahi duniya ba ta isa ta kai wani ɓangare, wani kaso ko farce na abin da Allah ya tanadar wa mu'mini a gidan aljanna ba. Jama'a, aljanna haske ne, nurun ya tala'la, haske ne, sunan hasken ne kawai aka gaya mana, amma gaba ɗayanta haske ne da yake kyalkyali, turare ne yake bunkuwa, yake buga mutane turare kullum a cikin gidan aljanna. Ko ina zaka bi, ba sai a ɗakin ka ba. Gida ne da Allah ya cika shi da turare.
Gidaje, benaye, dogaye, manya-manya wanda aka gyara su na ƙasaita da jin daɗi. Ga koguna masu gudanar da ruwa, ga kayan marmari na 'ya'yan itace abin sha'awa nunannu nadija, ga zaujatun hasna a jamila, mata kyakkyawa mai kyan gaske, ga kayan kwalliya masu tarin yawa. Mutum zai zauna da wannan ni'ima har abada. Abin gidan aljanna baya karewa kwata-kwata. Gidaje maɗaukaka na alfahari da jin daɗi, na kwanciyar hankali. Kai, lalle Allah ya girmama aljanna. Malamai suka ce cikin kwalliyar da Ubangiji yawa aljanna akwai itatuwa. Duk inda ɗan adam ya kai da morewa da shaƙatawa, sai ga yana son ya shuka itace kusa da shi, ya shuka fulawa kusa da shi, ya shuka wani abu kore da zai rinka ƙayata shi. To a cikin aljanna cike take da ashjar, bishiyoyi. Ya zo a hadisi, inuwar bishiyar aljanna ƙwaya ɗaya za ka yi tafiyar shekara 500 baka ƙure reshen bishiyar aljanna ƙwaya ɗaya ba. Inuwarta shekara 500, inuwa ne lif lif. Ga ruwa a kwance, kyakkyawan ruwa. Ruwan gidan aljanna daga sama har ƙasa ake gano shi, bai da datti, bai da duhu, ba wani gurɓataccen abu a ciki, baya gantsa kuka. ‘Yan aljanna suna zaɓen abin da suka ga dama na ‘ya'yan itace. ‘Yan aljanna suna cin abin da suke sha'awa, su sha abin da suke sha'awa. Allah ya ce a cikin aljannatai suke zaune maɗaukaka aliya. ‘Ya'yan itacen gidan aljanna ta ƙasa ƙasa suke, qutufuha daniya. Allah ya ce ku ci, ku sha, ku more, ku hani'an saboda abin da ku aikata kyawawan ayyuka a cikin kwanakin da suka gabata a duniya. Allah ya ce za a zo muku da ainihin wato kwanuka na zinari da kofuna na zinari, ana yawo da abubuwan da kuke sha'awa. Mala'iku suna baku, suna nuna muku abin da idan ku yake so. Wa antum fiha khalidun. Allah ya ce wa tilkal jannatu allati uristumuha, wacce ita ce gidan aljanna da aka gadar muku saboda abin da kasance kuna aikatawa aiki mai kyau a duniya. Ku yi ƙoƙari ku aikata mai kyau don ku samu wannan ni'ima. Kuna da dukkan abin sha'awa mai yawan gaske. Allah ya ce lakum fiha fakihatun kathira minha ta'kulun. Kuna da ‘ya'yan itace abun marmari masu tarin yawa, inji Allah, kuma a ciki za ku yi ta ci. Yana daga cikin ƙasaitar ɗan adam da jin daɗin ɗan adam da morewar ɗan adam, ya zama a gefensa yana tare da kayan marmari na ‘ya'yan itace kala-kala, daban-daban. Allah ya ce wa fakihatin mimma yatakhayyarun. ‘Ya'yan itace, kayan marmari, irin abin da sai kun zaɓa, shine mimma yatakhayyaruna, sai ka zaɓa, kana son wannan ko baka son wannan, abin da kake so. Ga naman tsuntsu, wa lahmi tayrin mimma yashtahun. Masana nama suka ce babban nama a duniya shine naman tsuntsu, nama mai daraja shine naman tsuntsu. To akwai nama na tsuntsaye kala kala, gasassu, gyararru, ni'ima kan ni'ima a cikin gidan aljanna. A cikin gidan aljanna akwai koguna masu tarin yawa, koguna na ruwa, koguna na giya, koguna na nono, koguna na zuma. Kaga kogi, kaga zuma, kogi guda, zuma mai tsadan nan, kogi guda yana gudana, lafiyayyen zuma a cikin gidan aljanna suna ta bulbula. Kamar yadda a gidan aljanna akwai idanuwa na ruwa, ido ido na ruwa da ke bulbula na ban sha'awa, wanda ɗan adam yake so ya gani. ‘Yan aljanna suna zuwa su sha ruwan koguna, ruwan idanuwan ruwa na cikin gidan aljanna irin wanda suka ga dama. Malamai suka ce giyar gidan aljanna da aka ce ba giya ce irin ta duniya ba, ta aljanna ba ta da illa, ba ta da dukkan bugarwa, ba ta da wari, ba ta da ɗimarwa, ba ta canja hankali kwata-kwata. Allah ya ce yutafu alaihim bi ka'sin min ma'in. A gidan aljanna za a zo ana yi muku dawafi da kofuna na ainihin wato giya. In an ce ka'as a larabci shine kofin da yake ɗauke da wani abu a ciki. Idan aka ce ina a larabci, to kofin da ba komai. In an ce yutafu alaihim bi ka'as, ana zagayawa gare su da kofuna da wani abu a cikin kofin. Min ma'in, na ainihin wato Zuma, ai wannan giya mai gudana, mai daɗi, mai zaƙi, masha Allah, tabarakallah, wanda aka ɗebo daga kogi na zuma, wanda ido yana kallo, wai ba sai ka je ka ɗebo ba, mala'iku za su ɗebo su kawo maka. Ba wahala a aljanna, ba damuwa a aljanna, ba bakin ciki a aljanna, ba tafi ka nemo a gidan aljanna. Duk wani abu na damuwa babu shi, jin daɗi ne iyaka. Allah ce mala'iku za su yi ta kewaya ku. Bayda lazzatin lisharibin, giyan nan fara saltas mai daɗin sha ga masu sha, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Imamu Qatada yake cewa khamrul janna ashaddu bayadan min al-labani, giyar gidan aljanna ta fi nono fari. Shi yasa Qur'ani ce bayda'a lazzatin lisharibin, ya ce la fiha ghaulun wala hum anha yunzafun. A cikin wato giyar gidan aljanna babu gaulu. Algaulu shine buguwar hankali, buguwa, mutum ya zama wato ya bugu, yana hauka ko yana surutu, babu wannan. Sannan algaulu ciwon ciki, algaulu wato ciwon kai. Giyan ba ta sa buguwa, ba ta sa ciwon ciki, ba ta sa ciwon kai, kuma babu laifi a cikinta, shine lafiha ghaulun. Sannan kuma walahum anha yunzafun, ba za ga suna ta mareriya sun bugu kamar waɗanda suka sha giyar duniya ba, babu wannan. Duk ana mana albishir ne a sha giyar aljanna a more, babu damuwa a cikinta. Allahu akbar. Ya ku yan uwana, jin daɗin duniya wani abu ne na zahiri muna gani ko, amma jin daɗi na aljanna wani gaibu ne aka yi mana alkawari za a bamu. Kenan akwai buƙatar mu yi imani da gaibu, mu yi imani da abin da ke cikin aljanna. Na'am, na duniya zahiri ne, wannan yasa kafirai, wannan yasa marasa tunani mai kyau sai suka yadda da jin daɗin duniyar kadai, amma ba su yadda da tanadin da Ubangiji ya musu na lahira a gidan aljanna ba. Musulmi, ku yi imani, wallahi akwai aljanna, Allah ya tanade ta. Duk waɗannan ni'imomi da ake gaya muku suna nan a ajiye, ana jiran bayan Allah na ƙwarai. Dan haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ta mana bayanin cewa ni'imar aljanna ta fi duniya ga baki ɗaya. Wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fi. Kar ka sa idanka akan abin da muka ba su na jin daɗi, na morewar duniya, na mata da kwalliya ta duniya. Kada wannan ya ɗauki hankalinka ya Muhammad. Linaftinahum fi, mun yi wannan ne dan mu jarrabe su. Kun samu ni'imar duniya, wallahi dan Allah ya jarrabe ku ne. Kun samu wadatar duniya, dan Allah ya jarrabe ku ne. Ka ji daɗi a duniya, jarrabawa ce. Kada wannan jarrabawa ta ɗauki hankalinka ka manta da neman lahira. Wallahi duk mutumin da Allah ya shimfiɗa masa duniya ya samu damar da zai nemi aljanna. Kada ku ruɗu da ɗan abin da Allah ya hore maka. Yau me yake cikin daɗi a duniya? Me daɗin duniyar? Menene daɗin a duniya? Daɗin da yake yankake? Kana cikin jin daɗin zaka mutu. Kana cikin jin daɗin Allah ya tara ma kuɗin da ya fi na kowa a garin ku ko a ƙasar ku, sai ya jarrabe ka da cutar da kuma ta ƙi warkewa. Ka kashe mata kuɗi ta ƙi warkewa. Ba inda ba a yawo da kai ba a duniya, ba inda ba a kai ka ba, kuma ka ƙi warkewa. Komai kana da shi. Akwai waɗanda Allah ya hore musu duk abin da suke so. Duk wani wuri da za a je neman lafiya da sunan asibiti suna da daman da za su ce, amma wallahi sun je sun miƙa kansu, an yi duk caje-cajen da za a yi kuma sun kasa warkewa. Da za su iya ba da wannan abin da suka mallaka na duniya don su samu warakar ciwon da yake damun su na kafa ko na zuciya ko na dantse ko na kai ko na wani abu, su rabu da wannan rashin bacci, su rabu da wannan damuwa, da za su ba da wannan dukiyar, amma sun bayar din Allah ya ƙi, Allah bai yadda ba. To wannan shine kadarud duniya, ba ta da tabbas, ba ta da garanti. In mulki kake, dole wata ran sai ka sauka. Ba kana mulki ba yanzu, ba kana jin daɗi ba, ba ana cewa ka kai ne kai ne ba, wallahi wata ran za ga sun sauke hotonka, sai kaga an saka hoton wani, sai ai wata biyu uku ba a kira sunanka ba. Yanzu ku kowa jira yake me kace. Na'am, haka duniya take. Hiya dunya aqallu min al-qalili wa ashiquha adallu min ad-dalili. Idan jin daɗi kike yi, in jin daɗi kike shaƙatawa, ko kin auri wani, ko kin samu duniya, ko kin samu matsayi, ko kin samu kaza, wallahi mai wucewa ne. Amma dawwamammiyar ni'ima ita ce ni'imar gidan aljanna. Da haka ku yi aiki don ku samu aljanna. In kun samu duniya, ku yi amfani da duniyar ku nemi aljanna da ita. Wannan shine mai wadata, mai hali da imore wa duniya. Amma mutum ya zo ya tara duniya dan duniyar, ya cinye ta a nan ta ƙare, ya je kiyama ya haɗu da hasara.
Me amfanin kuɗin da Allah ya baka baka nemi aljanna da su ba? Me amfanin mulki da Ubangiji ya baka baka nemi aljanna da wannan mulki ba? Wanda salaf suna cewa Allah ya ɗora mana shugabanci ne mu shugabanci mutane don ya jarrabe mu, kuma don mun kyautata mu samu rahamarsa da wuri. Da haka ku sani, abun duniya fitina ne, haka Allah ce linaftinahum fi. ‘Ya'ya, dukiya su ne abin gadara a duniya ko? Allah ya ce fitina ce, Allah ya ce makiya ne gare ku. Ya ce wa rizqu rabbika khair wa abqa, khairun wa abqa. Arzikin Ubangijinka aljanna shine fa alkhairi kuma shine mai dawama. Jama'a, ita aljanna ba ta tattare da duk wani abu na ƙi kwata-kwata, babu shi. Ba a kashi, akramakumullah, ba a fitsari, ba a fitar da yawu a yi kaki a tofar, ba a mura, ba a ciwon ciki, ba ciwon kafa, ba bola, ba shadda, ba tsuguno, ba maniyi, ba maziyi, ba wari, ba san wari ba, ba ƙazanta. Duk abin da ka sani abin ƙi ne da ake wahala a kan shi a nan duniya ka kawo shi, babu ci a gidan aljanna. Malam, wata irin rayuwa ce ta jin daɗi over. An yi mu wannan don mu kyautata alaƙar mu da Ubangiji, mu samu wannan gidan aljanna. Komi na wahala babu, ba bacin rai, ba baƙin ciki, ba kasa bacci, ba damuwa, ba hasada, ba ƙiyayya, ba gaba da juna, duk babu. Duk wata ƙazanta da ka sani, wallahi al'azimu Allah ya kiyaye, babu a gidan aljanna. Ni'ima kan ni'ima, alheri akan alheri. Daka a nan duniya Allah ya jarabe mu da wasu abubuwa don a nuna mana duniyar ba gidan zama bace ba, tabbas bace ba, ba ta da garanti. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce misalin aljannan da muka tanadarwa 'yan aljanna, akwai ruwa a kwance a gidan aljanna, fiha anharu min ma'in ghairi asinin. Akwai koguna na ruwa wanda ruwan wato ba mai canjawa bane, ba mai gantsakuka bane. Ruwan duniya in ka ajiye shi ya daɗe sai ya canja, ko ya wani wari, ko ya wani shi kadai, ko baka sa masa komai ba. Wani ruwan Zamzam ne kadai yake da wannan alfarmar, in ka ajiye shi guri mai kyau shi ba zai canja ba har abada. Amma duk wani ruwa a duniya da ka sani asin ne, yana iya canjawa, yana iya canja kala, yana iya wari saboda gurin da yake ko kuma abin da yake shiga cikinsa. To na aljanna babu wannan kwata-kwata. Akwai koguna na nono, wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, kogi na nono wanda baya tsami, ɗanɗanon nonon gidan aljanna baya canjawa. Kogi na giya mai daɗi, mai zaƙi, mai ɗanɗano ga masu sha. Kogi na zuma kamar yadda na muku bayani, wa anharun min asalin musaffa. Allah ce wa lahum fiha min kulli thamarat, yan aljanna suna da komai na 'ya'yan itace. Wai da aka kai lissafa ma, aka lissafa ma, sai aka ce duk wani ɗan itace ba abin da babu shi a gidan aljanna. Bayan wannan, wa magfiratun min rabbihim, ga gafara, Ubangiji ya yafe muku. Yan aljanna zai ce ku ci ku sha, Allah zai ce ku ci ku sha, kuma an yafe muku, ba laifi, ba zunubi, ba tunanin Allah zai kona ni. Allahu akbar. Amma yan wuta fa, wasu ma'an hamiman faqatta'a am'a'ahum. Yan wuta za a rinka shayar da su ruwan zafi ya rinka tsitsinka musu hanjinsu. Ya zo a cikin Sunan Tirmidhi, manzo Allah yana faɗa daɗa bayani akan wannan aya, yace inna fil jannati baharul asli, a cikin aljanna akwai baharul asali, kogin zuma, wa baharul khamri, kogin giya, wa baharul labani, kogin nono, wa baharul ma'i, kogi na ruwa. Yace sannan kuma gidan kogunan gidan aljanna ruwa yana bubbugowa daga waɗannan koguna, ko kuma suna bubbugarwa suna ba wasu. Allahu akbar. Ga mata yan aljanna tsarkakakku, ba irin matan duniya ba. Matan duniya suna haila, matan duniya suna jinin nifasi, matan duniya suna da ƙazanta irin tasu, sai dai iya ɗan abin da aka ƙoƙari aka gyara. Amma matan aljanna ba san haila ba, ba san jinin nifasi ba, ba haihuwa, ba yawon bacci, ba ƙazanta.
Ba kwarkwata aka, ba fasan kafa, ba wahala sai an yi lalle da ƙunshi a gyara jiki, ba make up da shafe-shafe. Daman shi already wato tana da make up ɗinta yar aljanna, daman a cikin make up ɗinta take kawai. Matan kuma kala biyu: akwai matan duniya da suka samu shiga gidan aljanna, za a daɗa ƙera su, aka yi zo a hadisi, ƙira za a musu ta daban, kyawawa za a gyara su, lafiyayyu, su zama yara 'yan mata matasa. Matan hurul in kuwa ka amsalin lu'lu'il maknun, kamar lu'lu'i. Allah ce ga sunan barkace. Yar aljanna mace za a ganta faratas, lafiyayya, doguwa, sambal san kowa kin wanda ya rasa. Wata mata ta je ta ce, to ai dai mu dai matan duniyan dai mun fi su ko? Ce a kishin naku har da matan aljanna kuke yi? Duka namu ne gaba ɗaya, da na aljannan da na duniyar gaba ɗaya. Ke ma za a kera ki, za a gyara ki, za a tsunduma su a wani ruwa sai su fito lafiyayyu. Ga wacce ta yi aikin ƙwarai sai su haɗu da mijinta a gidan aljanna. Wacce kuma ta bar mijinta ya bi Allah, ita kuma ta yi shaidanci a gida, to shikenan, lakum dinukum waliyadin da za ta aiki a kanta. Ya Allah, ka haɗa mu da iyalanmu da matanmu a gidan aljanna, kuma ka ƙara mana da nahurul inin ma dukansu gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya mana alƙawari akwai waɗannan. Wai me yasa aka ce da mata? Saboda rayuwar ɗan adam ba za ta yi ba sai da mace. Na tausaya maka kai da baka da aure, miskini kware. Ka ji har a aljanna cewa ake akwai iyali. Da haka iyali daraja ne, aure mutunci ne, aure jin daɗi ne. Rayuwa ta aure, jin daɗin rayuwar aure in yayi kyau, wato baya iya lissafuwa. To haka a cikin aljanna ma Allah ya kaddara namiji da mace, namiji da mace, namiji da mace. Haka Allah ya ga dama. Ba su da tashin hankali irin matan duniya da za su hana ka bacci. Babu, hidima ce kawai aikin su malam. Allahu akbar. Allah ya ce sai wanda kuka ga dama. Walahum fiha azwajun mutahhara, suna da mata tsarkakakku, an tsarkake su. Zukatan yan aljanna jama'a ba datti. Duk yan aljanna zukatansu masu tsarki ne, sannan maganganunsu masu kyau ne, masu daɗi. Ayyukan yan aljanna kyawawan ayyuka ne. Allah ya ce wa amdadnahum bi fakihatin wa lahmin mimma yashtahun, muka ba su kayan marmari. Kai, Allah ya ta maimaita fakiha fakiha a cikin Alkur'ani da yawa, saboda kayan marmari, dan adam yana rayuwa ne da kayan marmari. Yace kuma mun ba su irin abin da suke sha'awa. Ga nama, Allah ya yi ta kiran nama, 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 kuma na tsuntsu a gidan aljanna saboda muhimmancinsa. Za a zo a yi ta kawo musu a kofuna, babu datti, ba ƙazanta a ciki. Ga yara matasa, yutafu alaihim wa yatufu alaihim ghilmanun lahum, matasan aljanna yara, ka annahum lu'lu'un maknun. Rayuwar dan adam yana so ya ga misalin iyali da yara suna kewaye da shi ya ji daɗi. Allah ya ce ba a jin wata magana yasasshiya a gidan aljanna, babu laifi a gidan aljanna. La yasma'una fiha lagwan wala ta'sima, sai dai ka ji illa qilan salaman salama, aminci aminci. Allah ya ce masu littafi a hannun dama, ashabul yamini, Allah ka samu a cikin su. Ya ce waɗannan bayan Allah, Allah ya yi musu ni'imomi masu tarin yawa, masu yawa. Ga 'ya'yan itace, ga magarya wacce aka ba su su ci. Magarya abun so ne amma ba ƙaya, shi yasa ya ce fi sidrin makhdud. Magaryar aljanna mara ƙaya ita ce makhdud. Ga 'ya'yan fure a jikin itatuwa mai ban sha'awa. Har akan shuka fulawa a duniya don a samu fure ko? To a gidan aljanna duk bishiyoyin gidan aljanna a cike suke da furanni masu kyau. Wa talhin mamdud, ga inuwa mai tsawo. Ɗan adam yana son inuwa. Ko sallar juma'a ka zo sai ka bi gindin bishiya saboda an rataya ka da son inuwa. Ko gida kai sai ka sa inuwa, ka saka sanyi saboda kana jin daɗi. To a gidan aljanna akwai inuwa. Wa zillin mamdud, inuwa mai tsawo kamar yadda na muku bayanin tsawonta. Ga ruwa da za a yi ta zuba musu suna ta sha, da kaji kana buƙata. Wa fakihatin kasira, kaji Allah ya daɗa maimaitawa. Ga 'ya'yan itace, kayan marmari, la maqtu'atin wala mamnu'a, ba sa yankewa kuma ba a hana a ci.
'Ya'yan marmari da itatuwan duniya suna iya ƙarewa. Yanzu kana iya neman mangoro a wani season ka rasa shi, kana iya neman gwanda a wani guri ka rasa, kana iya neman ayaba wani lokacin kaga ta yi ƙasa, amma na aljanna koyaushe akwai. Sannan kuma na duniya baka samu sai kana da kuɗi, kenan za a iya hana ka in baka da kuɗi. Ga kayan marmarin, ga kayan jin daɗi, kana kallo baka isa ka taba ba saboda baka da kuɗi. Amma na aljanna wala mamnu'a, ba a hana a ci, saboda tuntunin Allah ya riga ya biya maka kuɗin. Ka yi sallah a duniya, ka karanta Qur'ani a duniya, ka yi aikin alkhairi a duniya, ka yi nafila a duniya, to Allah ya hore maka waɗannan 'ya'yan itace, ka ci ka sha ka more. Ga shimfiɗa, Allah ce wa furushin marfu'a, manya-manyan shimfiɗu malam. Ɗan adam yana son shimfiɗa mai kyau, ya kwanta ya more. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun. Allah ce hum wa azwajuhum ala al-ara'iki muttaki'un. Yau 'yan aljanna ana cikin shagali, ana morewa, ana shaƙatawa. Kaga nan ma sai ce hum wa azwajuhum, su da matansu. Saboda jin daɗi na duniya ma in ba mata akwai damuwa. Ka ji ko? A kula. Annabi ya ce annikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Aure sunnata ne, wanda baya son bai ba baya tare da ni, sai dai inda larura, sai dai da uzuri. Allah ya ce hum wa azwajuhum ala al-ara'iki muttaki'un, da su da matansu a gadajen gidan aljanna sun kishin gida mana, suna morewa, suna shaƙatawa. Kai sallah, kai ibada, ka riƙe aƙida, ka zama mutumin kirki, ka samu wannan falala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mun tanadar da mata, inna ansha'na hunna insha'a. Me ma'anar ansha'na hunna insha'a? Ai khalaqna hunna khalqan jadida, mun halicce su sabuwar halitta. Shine ɗazu nake gaya muku, za a gyara su, a daɗa ƙera su sabuwar ƙira. Yace faja'alna hunna abkara, muka mai da su suka zama wato budare, jam'in budurwa, ‘yan mata, matasa ba masu wahala ba, uruban atraba, waɗanda suke masu daidaitaccen shekaru, kai ɗaya, bayan Allah na ƙwarai, masu son mazajensu shine urban, masu soyayya, mazajen suna son su kuma su suna son mazajen su. Atraban, wanda suna da shekaru kai ɗaya, li ashabil yamin, amma fa an bawa masu littafi ne a hannun dama. Allahu akbar ya Rahman, Allah ka samu cikin yan aljanna. Ubangiji Allah ka raba mu da wuta. A ƙarshe ya ku yan uwana, ku sani cewa Allah ya yi alƙawari ga duk mai tsoron Allah zai masa kyakkyawan makoma. Shine babban abin da ya dame mu. Inna lil muttaqina wa inna lil muttaqina la husna ma'ab. Allahu akbar. Jannati adnin mufattahatan lahumul abwab. Ya tanadan musu aljanna su ma tsoron Allah, kafin su zo ma an buɗe ƙofofin. Annabi ya ce aljanna tana da ƙofofi guda 8. Idan 'yan aljanna sun shiga za su tarar da suna zuwa an buɗe musu ƙofofin, kuma za a kawo musu duk abin da suke so. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce muttaki'ina fiha yad'una fiha bi fakihatin kathira. Kaji fakiha ta dawo ana, wa sharab, da abin sha daban-daban. Wa indahum qasiratu tarfi atrab, su ne wannan 'yan mata din atraba, uruban atraba. Hadha ma tu'aduna li yawmil hisab, inna hadha la rizquna. Allah ce wannan shine arzikin da muku malahu min nafat, kuma baya karewa. Allah yana so a shiga aljanna. Manzo Allah yake cewa duk shekara sai Allah ya buɗe kofofin aljanna gaba ɗaya guda 8 ne da Ramadan. Shi yasa ake so idan Ramadana ta zo a dage da ibada don a samu shiga gidan aljanna. Manzo Allah ya faɗa hadisin Abu Huraira ya ce idza jaa Ramadan futtihat abwabul janna. Idan Ramadana ta zo sai a buɗe ƙofofin gidan aljanna. Hadisin Imam al-Bukhari wa Imam Muslim. Akwai wata ƙofa guda musamman sunanta Ar-Rayyan. Manzo Allah ce wannan ƙofar ba mai shiganta sai mai yawan azumi. Kaji albarkar azumi, yayi na farilla ya sauke, ya yawaita nafila, Litinin, Alhamis, ayyamul bidi, siyamu Dauda, ayyamut tashriq, dukkan wani azumi da aka tanadar na sunna ana yi na nafila, baya fasawa, baya dainawa. Albishirinka zaka shiga aljanna ta ƙofar Rayyan. Akwai aljannar da take ƙofar masu sadaka kawai ake bawa.
Mai yawan sadaka, mai yawan bayarwa. Akwai ƙofa a cikin gidan aljanna, wannan ƙofar ba mai shiganta sai mutumin da yake mai yawan ainihin wato sallah, mai yawan sallah, ya sauke na farilla, yana yawan nafila. Idan sun zo duka Allah zai samfulin mutane ya rarraba su. Waɗancan masu yawan azumi ne, ku shigar da su ta arrayyanu. Waɗancan masu yawan sallah ne, ku shigar da su wacce ƙofar. Wancan masu yawan bayarwa ne, mai cirewa ya bayar, bai da rowa, bai san rowa ba. To kana da ƙofar da Allah ya tanadar maka, zai baka, zai shigar da kai ta wannan ƙofa da tare da girmamawa da kirarin mala'iku. Sannan yan aljanna mataki mataki ne jama'a, wani ya fi wani. Kamar yadda a nan duniya wani ya fi ka tsoron Allah, wani ya fi ka kusantar Allah, wani ya fi ka kyakkyawar aƙida, to kuma ko aljanna in azo sakayya, tunda ya fi ka ibada, ya fi ka kusanci da Allah, to aljannarsa tasa daban ce, taka daban. Wa man ya'tihi mu'minan qad amila salihati, Allah ce fa ulaika lahumud darajatul ula. Mu'minai waɗanda suka je wa Allah suna masu imani, sun yi aiki na ƙwarai, amila salihat, sun yi aiki na ƙwarai, to waɗannan suna da ad-darajatul ula, darajoji matakai a gidan aljanna madaukaka. Malamai suka ce aljanna ne na sama madaukaka, jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, ya ce wa zalika jaza'u man tazakka. Amma darajar da tafi kowace, wanda yafi kowa samun madaukakiyar daraja aljanna shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, nabiyyu hadhihi al-umma, azka al-bashariyya, wanda yafi kowa tsarki, Muhammad bin Abdullah, habibuna wa shafi'una wa qurratu a'yunina, alaihi salatu wassalam, shine yafi kowa, shine a sama. Allah zai shelan wani matsayi a gidan aljanna, yace na tanadar da shi ga wani mutum ɗaya a duniya gaba ɗaya. Me sunan wannan matsayi? Shine wasila. Wasila. Me wasila? A'la daraja, a'la manzilatun fil janna. Wani matsayi ne da yafi kowane matsayi a gidan aljanna, kuma kujera ce da Allah ya tanadar da ita ga mutum ɗaya. Manzo Allah ya ce idan aka kira sallah to ku yi min salati, sannan kuma ku yi Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Manzo Allah ya ce duk wanda yayi wannan, yayi min salati, yayi wannan addu'a bayan an gama kiran sallah, halat lahu shafa'ati, ceto na ya tabbata gare shi. A hadisin Imam Muslim, garanti ne annabi sai ya cece ka. Yana daga cikin wafa'i da zamu yi wa annabi shine kullum in an kira sallah mu roƙan masa Allah ba shi wannan babban matsayi. To wannan shine ala manzila fil janna. Alwasila darajatun inda Allah laysa fawqaha daraja, matsayi ne a wajen Allah, babu matsayin da ya fita. Fasalullah an yutiyani alwasila, annabi ya ce ku roƙan min Allah, Allah ya bani wasila. Ya rasulullah, Allah zai baka wasila insha Allah. Ya rasulullah, fidaka abi wa ummi, ya habiballah, Allah ya maka, ya rasulullah, ka cancanta, kuma Allah ya baka. Ita ce a'la manzila fil janna. Yan aljanna ni'imomin da suke ciki ba ta karewa, amma Allah ya gaya mana babban matsayin da ake nema a duniya a samu aljanna shine at-taqwa, at-taqwa, at-taqwa. Jama'a, tsoron Allah. Annabi kuma yace at-taqwa ha huna, tsoron Allah a cikin zuciya ne, wallahi ba a zahiri yake ba. Kowa ya ji tsoron Allah ya gyara zuciyarsa. Kowa ya ji tsoron Allah tsakaninsa da Allah, ya ji tsoronsa, ba zahiri ba ne. Zahiri alama ne kawai, amma baɗinin dakhilin shi ne damu Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce innal muttaqina fi jannatin wa uyun, masu takawa idanuwa za a ba su na aljanna, aljanna kuma ga idanuwa, ainul kafur, ainul salsabil, duka waɗannan duk na yan aljanna ne gabaki ɗaya. So muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu cikin aljanna, kuma ya sanya mu cikin masu aiki don neman aljanna. Wannan huɗu ba mun yi ta ne don mu gaya wa mutane cewa wallahi Allah ya mana dukkan tanadin da zai mana. Kar kai bakin ciki wallahi da kucewar duniya, kar ka damu, kar ka kasa bacci don ka rasa wani abun duniya. Wallahi matuƙar kana da imani, matuƙar kana jin tsoron Allah, mu yi aiki fafur, Dan mu samu gidan aljanna, mu ciyar dan mu samu gidan aljanna, mu taimaki mutane dan mu samu gidan aljanna, mu gyara aƙidar mu dan mu samu gidan aljanna, mu kyautata wa iyalinmu dan mu samu gidan aljanna, mu yi aikin ƙwarai don mu samu gidan aljanna, mu yi aiki da matsayin da Ubangiji ya mamu, mu nemi aljanna, kuma mu taimaki mutane su samu gidan aljanna. Babu asarar da ta wuce, kamar yadda na faɗa a farkon huɗuba, mutum ya zo ya mutu kuma ya shiga wuta. Allahumma la taj'alna min ashabin nar. Ya Allah, kar ka sanya mu cikin yan wuta. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadak al-muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Allahumma inna nas'aluka al-firdaus al-a'la min al-janna. Manzo Allah ce in za ku roki Allah aljanna, ku roke shi firdaus. Idza sa'altumullah al-janna fas'aluhu al-firdaus fa innaha a'la al-jinan. Idan za ku roƙi Allah aljanna, ku roƙe shi ku ce ya ba ku firdausi, saboda ita ce babbar aljanna. Ka duba tausayin Allah, ka duba jinƙayin Ubangiji, ka duba sanda Allah yake mana mu shiga aljanna. Wai ya ce in za mu roƙa ma, mu roƙi babbar, ba ƙarama ba. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.